Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Laraba 17 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomi a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato sun sanya dokar hana yawo na awowi 24 biyo bayan rikici da ya yi sanadin rasa rayuka da ƙona dukiyoyi a yankuna da dama. Sannan za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar, wato jamhuriyar Nijar na ƙara zama wata hanya da masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke amfani da iyakokinta wajen safarar miyagun ƙwayoyinsu zuwa wasu ƙasashen duniya. Muna kuma tafi da shiri na musamman da kuma labaran wasanni. Kafin mu tsandama cikin taskar rahotanninmu, bari mu je da duniyar ta yi ne.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Talata wani jami'in Ukraine ya faɗi cewa Rasha ta kai hari ta sama akan birnin Kiev, wanda ya hada da jiragen sama marasa matuki da makamai masu linzami, inda ya ce ba a saba ganin yawan hare-haren ba a lokaci guda. Serhiy Popko, shugaban hukumar soja ta birnin Kiev, ya rubuta a shafin Telegram cewa harin ya ƙunshi hare-haren makamai masu linzami mafi yawa a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce ta harbo jirage marasa matuƙa da ba a tabbatar da yawansu ba, da kuma dukan makamai masu linzami guda 18 da Rasha ta harba a kan Kiev, ciki har da makamai masu linzami na Kinzhal guda shida. A yau Talata ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross da Red Crescent da ake kira IFRC a taƙaice, ta faɗi cewa wani rukunin kayan agajin jin kai da ake matuƙar buƙata ya isa birnin Port Sudan na ƙasar Sudan, yayin da aka samu rahoton ƙarin tashin hankali a daidai lokacin da sojojin Sudan da dakaran RSF ke gwabza faɗa. Kayan agajin sun hada da barguna, kayan girki da gidajen sauro don iyalai 500, a cewar ƙungiyar ta IFRC a cikin wata sanarwa. Ana sa ran isar wasu kayan agajin da suka hada da kayan jinya zuwa yankin nan da kwanaki masu zuwa. Daraktan ƙungiyar IFRC na yankin Afirka, Mohammed Mukir, ya faɗi cewa an riga an raba yawancin kayan agajin ƙungiyar ga mutanen da suke buƙata sosai, duk da cewa an wawashe wasu a birnin Khartoum da Darfur. Muhammad ya ƙara da cewa waɗannan kayan jinƙan na ƙasa da ƙasa na zuwa ne a wani muhimmin lokaci domin za su taimakawa ƙungiyar Red Crescent ta Sudan wajen tallafawa mutanen da rikicin ya ritsa da su da kuma ambaliyar ruwa da ake hasashe wadda ke yawan faruwa a ƙasar. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Amurka ta faɗi cewa akwai alaman da ke nuna ƙasashen Rasha da Iran na ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar soja. Mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vedant Patel ya faɗawa manema labarai cewa har yanzu Iran na zaman babbar ƙasar da ke goyon bayan Rasha ta fannin soja. Kuma Iran ta riga ta baiwa Rasha makaman atileri da tankokin yaƙi don amfani da su a Ukraine. Patel ya ce tun daga watan Agusta, Iran ta sama wa Rasha jiragen sama marasa matuƙi na UAV fiye da 400, musamman nau'in Shahed. Kuma Rasha ta yi amfani da yawancin jiragen na UAV wajen kai hari akan muhimman cibiyoyi ko wuraren ababen more rayuwa a Ukraine. Patel ya faɗa wa manema labarai cewa zurfafa wannan haɗin gwiwar na zaman barazana da kuma haɗari ba ma ga Ukraine kaɗai ba, har ma da makwabtan Rasha da makwabtan Iran da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Takaddamar soja tsakanin India da China ta shiga shekara ta uku a yanzu. Kuma duk da tattaunawar da aka yi tsakanin manyan ministoci da kwamandojin sojan ƙasashen biyu, babu alamar warware takaddamar da ta haifar da taɓarɓarewar dangantaka wadda ba a ga irin ta ba a cikin shekaru 60 tsakanin ƙasashen. Masu fashin baki sun ce takaddamar da ake yi a kan iyakar ƙasashen mai tsawon kilomitoci 3,500 da alama tana ƙara faɗaɗa yayin da wata sabuwa game da iyakar ta sake kunno kai. A cikin watan Disamban bara, sojoji daga ɓangarorin biyu sun yi musayar wuta a jihar Arunachal Pradesh da ke arewa maso gabashin India, yankin da ita ma China take ikirarin nata ne.
To a gaida Maryam Dauda da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Hukumomi a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Filato sun sanya dokar hana yawo na awowi 24 biyo bayan rikicin da ya yi sanadin rasa rayuka da ƙona dukiyoyi a yankuna da dama.
A wata sanarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Mr. Minister Daput, ɗaukan matakin ya biyo bayan wani hari ne kan wato hari da aka kai kan ƙauyukan Kubat da Funzai wanda ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi.
Hukumomi a ƙaramar hukumar Mangu a jihar Plateau sun sanya dokan hana yawo na awoyi 24 biyo bayan rikicin da ya yi sanadin rasa rayuka da ƙona dukiyoyi. A wata sanarwa daga shugaban ƙaramar hukumar Mangu, Mr. Minister Daput, ɗaukan matakin ya biyo bayan wani hari ne da safiyar yau Talata kan ƙauyukan Kubat da Funzai, wanda bayanai ke cewa an samu asarar rayuka da dama. Kansila mai wakiltar Mangu B Ward ya ce a lokacin da nake magana da shi, rikicin ya bazu a ƙauyuka da dama, don haka ba su ma san adadin yawan waɗanda suka hallaka ba.
Ni ne mai suna Honorable Blangi Gumosh. Yanzu a haka ba ran iya gaya miki numban mutane da an kashe ba. Domin har yanzu ba riga da an gama ba gawakin ba. So ko ta ina yanzu a Mangun, ga kauye ɗaya zuwa ɗaya ki kalla ana kai Fulanika suna kai a can, Magabul ma suna kai a can.
Na ji shugaban ƙaramar hukuma ya sa dokan hana yawo dai na awa 24.
To an sa, amma dole ana buƙatar enforcement domin dokan ta yi aiki.
Wato jami'an tsaro kenan.
Sun kasa, eh, jami'an tsaro sun kasa. Ina mai ba da shawaran idan da a turo jami'an tsaro su dan yawa a both side, sojoji da polisa da civil defense, a ga inda za a yi su operation ba sa hannu a turo mutane da za a shigo, jami'an tsaro su yi yawa a Mangu.
Shugaban matasan Buwai ya ce ya ga gawarwaki da dama.
Sunana da Clifford Ibrahim. Fulani suka shigo cikin wancan anguwan, sai suka kira sallah, suka ce Allah kubar kubar, sai suka ansa da harbin bindigogi. Mutanen da aka kakkashe da wayanda aka kokone su a cikin ɗaki sun kai mutane 22 a Kubat. Tashi daga Kubat zuwa Funzai, don an kona gidaje na Kubat gaba gida da part na Funzai. Sai mutanen Kubat ɗin wasu da suna kokar su escape sun zo daga Funzai sun escape zuwa Boy. Yan attack nasu a hanya, an kashe mutane 29 kuma a wajen.
Yanzu dai adadin mutane nawa kuka samu gawa?
Da mutanen Kubat da inda aka attack nasu a hanya zuwa Funzai ya nuna mutane 51 kenan.
A gefe guda kuwa, shi ma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Mangu ya ce shi ma ya tashi da safiyar yau ne da labarin an afka wa mutanensa.
Sunana Alhaji Yahaya Bello Shanono, ni ne chairman ne yake Allah na ƙaramar hukumar Mangu. Yau da sassafe ne da misalin ƙarfe 7 mutane na suka kira ni cewa an afka masu daga area Boy. Al'umma na yanzu da nake magana a area Kumbul, yanzu da muke magana yanzu Magabul sun kewaye Fulani na, yanzu suna nan a bakin daji an kewaye su. Yanzu na ce to yanzu a kira a taimaka a tura jami'an tsaro saboda a rescue rayuwansu. Kuma abin da ya kama daga su Boy ɗin nan gaba ɗaya ribakin an kona su, sai har da mutane suke ta da kashe shanakai.
Ya zuwa yanzu kun samu adadin waɗanda suka mutu a ɓangaren ku?
Gaskiya sai dai ko zuwa an jima, amma a zuwa yanzu ba zan iya sanin adadin jama'a wanda aka kashe ba.
Tuni dai gwamnan jihar Plateau Simon Lalong, ta bakin daraktansa kan harkokin manema labarai da jama'a Makut Simon Macham, ya fitar da sanarwar yin tir da lamarin. Gwamnan na jihar Plateau ya kuma umarci jami'an tsaro su gaggauta kamo waɗanda suka aikata aika-aikan don hukunta su. Ya zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoto dai, hukumomin tsaro ba su fidda wata sanarwa kan batun ba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
To mun gode, Zainab Babaji. Sannan a hankali dai jamhuriyar Nijar na ƙara zama wata hanya da masu fatocin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke amfani da ita wajen safarar miyagun ƙwayoyinsu zuwa wasu ƙasashen duniya. Hakan na faruwa ne duk da matakan da hukumomin ƙasar ke ɗauka wajen yaƙi da wannan al'amarin. Kamar yadda za a je ƙarin bayani a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
A 'yan watannin nan dai hukumomin Nijar a ƙarshen wata hukuma ta musamman da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, OCRTIS, na samun nasarar kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa a ƙoƙarinsu na kai ƙwayoyin a wasu ƙasashen duniya. Cikin nasarorin da hukumar ta OCRTIS ta samu a baya nan akwai kama wasu mutane huɗu da suka shahara wajen safarar miyagun ƙwayoyi a wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Ghana da Togo da Benin da Mali da kuma jamhuriyar Nijar. An kama su ne ɗauke da tabar wiwi da nauyinta ya kai kusan kilogram 300. Kazalika makon farko na wannan wata na Mayu, hukumar ta kama wasu mutane 10 masu fataucin miyagun ƙwayoyi, tara daga cikinsu 'yan ƙasar Nijar ne. Hukumar ta kama su ne ɗauke da maganin tramadol Na kimanin kuɗin saifa miliyan 147 wanda za a yi safararsa zuwa ƙasar Libya. Ɗayan kuma ɗan ƙasar tarayyar Najeriya ne da aka samu da haɗiye hodar Iblis fiye da kilogram 1. Kashe gari kuma hukumar ta OCRTIS ta samu nasarar kama wasu mutane uku 'yan ƙasar Nijar ɗauke da miyagun ƙwayoyi na tabar wiwi da nauyinsu ya kai kusan ton 1. Akasari dai masu safarar miyagun ƙwayoyin a Nijar na amfani ne da kogin Kwara ko Isa wajen jigilar miyagun ƙwayoyin nasu ta hanyar amfani da kwale-kwale.
In ta hito daga Ghana, in aka kawo ta nan wurin bakin ruwa, daɗa sai masu fataucin nata sai suna ɗaukar ta da abin hawa babura ana kai ta cikin garuruwa ƙauyuka. Da nan na kuma sai a koma ana raba ta, ana watsa ta, rabi a cikin Najeriya, rabi kuma a cikin ƙasar mu ta. Fataucin ƙwaya ya zama ruwan dare gaba duniya nan wajen mu. Ko ina ana samun ta.
Dole ne sai kowa da kowa ya sa hannun shi, musamman ma uwaye. Tunda uwaye wata ran da yawa su suke ɓoye abin da ɗiyan suke yi. Kuma irin wannan me ke da suna yau da kullum kuna ganin abun da bai kamata ba a cikin unguwa da sauransu, kuna iya ku irin wannan ku zo ku tuntuɓa, ba sai an sa sunan ku ba, sai an gwadi ba kanku kun ka gai. Irin wannan taimako ne ma duka al'umma.
Fataucin miyagun ƙwayoyi dai babban laifi ne a gaban dokokin jamhuriyar Nijar. Al'amarin da kan iya kai ga fuskantar zama gidan wakafi daga shekara 1 zuwa 10 ko ma fiye da haka.
Abubuwa ne wanda ya kamata a zo a jinjina masu. Shi yasa na zo tare da abokan aikina don in ce masu muna jin daɗin aikin da suke yi, kuma muna jinjina masu su ci gaba da wannan aiki.
Ganin yadda wannan al'amarin na fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke ci gaba da yin kamari a jamhuriyar Nijar, hukumar ta OCRTIS ta bayyana mahimmancin canza bayanai tsakanin ƙasashen duniya. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Wannan shirin yana zuwa muku ne daga birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron a jamhuriyar Nijar, za ku iya jima a tashar ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin jin shirye-shiryenmu. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato rahoto na musamman.
A ranar 15 ga kowane wata na Mayu ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar iyali ta duniya. To sai dai a Najeriya dubban iyalai ne wannan rana ta zo masu suna cikin wani yanayi na tashin hankali a sakamakon yadda 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa suka tarwatsa su daga garuruwansu. Alhaji Shehu Haruna Mafiya tsohon kwamishinan harkokin addinai ne a jihar Niger kuma ɗan asalin garin Kumbashi ta ƙaramar hukumar Mariga ya ce a yanzu haka dubban iyalansu sun tarwatse a sakamakon tashin hankalin 'yan fashin dajin, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Wallahi ranka ɗaya ma cikin wani hali, mummunan hali, saboda bandi sun shigo garinmu, a yi mana kata-kata da gari.
Yanzu akwai jama'a yankin naku koko?
Gaskiya ba jama'a. Sai ɗaiɗaiku.
Wannan ya zo daidai da ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na 15 ga watan Mayu, wato ranar iyali ko kuma kulawa da iyali. Ya za a ce wannan rana ta same ku?
Gaskiya wannan ta samu cikin wani mummunan hali, saboda iyalanmu an kwana cikin daji, an kwana sama dutse, abinci ma kwana 3 wani bai ci abinci ba, yunwa, ruwa, ga ruwan sama, ga abin da zai kai ba daɗi dai kai.
Amma shi wannan yanki yanzu babu jami'an tsaro ne?
Gaskiya ba jami'an tsaro a wurin, babu.
Yanzu kana da ƙididdigan ko kuma lissafin garuruwan da babu kowa a wannan yanki naku?
Eh to, ka san matsalar da ruwa garuruwan ka dai kuma ba mutane. Buriya ma akwai ɗaiɗaiku, to ma a cikin tsoro, Zago a cikin tsoro, Awalla ma a cikin tsoro, Tako a cikin tsoro, Idari a cikin tsoro, Mashaye ba kowa, Yaba ba kowa, kuma kawo a cikin tsoro, ɗaiɗaiku ke wurin.
To yanzu duk mutanen waɗannan yankuna ina suka yi?
Ita nan Bangi.
Ok, Bangi na headquarter ƙaramar hukumar Mariga kenan.
A nan kuma lakance, tunda an yawa wurin.
Ba wurin kwana, ana kwana firamare ne, abin gashi dai kai kai ba dai daɗi.
To yanzu me ya kiran ku ga ita gwamnati?
Mun ina kira gwamnati don ana su mu da idon rahama. Kaga an fara ruwa bara kamar haka aka ci gaba da nan ba a yi noman ƙwarai ba, wani ma bai abincin zai ci, an koro shi daga yanci, bai da kuɗin da kama haya, bai kuɗin da ci abinci, ba inda zai kwana. Ina kira ga mahukunta a kai mana jami'an tsaro a garin nan saboda a samu a yi noma.
Ko baya ga wannan yanki ma akwai wasu yankunan da a yanzu haka iyalan nasu ke cikin wani yanayi na tashin hankalin. Alhaji Muhammad Bala shine sarkin Hausawan Ma'undu, wani yanki da 'yan fashin dajin suka tarwatsa a jihar Niger. Ya ce tinima suka fita batun karatun 'ya'yansu a wannan yanki a sakamakon matsalar 'yan fashin dajin, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Gaskiya Mustapha Nasiru ba tsare muna cikin halin hau ilahi, yunwa tana nan ma tana neman kashe. Wallahi ga mu nan ko abin sayan goro ba mu da shi.
Yanzu kun bar garuruwan naku na Ma'undu din?
Mun bar garin Ma'undu kan dole dole mun rabu da wuraren mahallan mu. Ga mu nan muna rabe rabe muna yaku bayi.
Yanzu da ku da iyalanku kun duk kun watse kenan.
Mun wace wallahi Mustapha Nasiru ba tsare.
To yanzu wani hali iyalan suke ciki, musamman yara da mata, makomaku wurin karatu da sauransu?
Na babu batun karatu kan magana karatu bai taso ba, abin da za mu ci muke nema balle a je makaranta.
To nan shi Ma'undu din har yanzu akwai wannan matsala?
A matsala kai. Ai wurin hanya ce ka sani, mu Ma'undu ba nan suke ba ka sani, kai dai su biyo wurin. Kaga ko bai yiwa su biyo muna wurin.
To yanzu me kuke so ita hukuma ta yi?
Ya muna roƙon hukuma kawo mana ɗauki da abin da muka ko dai abin da muka ci muka sama.
To mata da ƙananan yara su ne suka fi shan bakar ukubar waɗannan 'yan bindiga, kamar yadda za ku ji a cikin zantawar da muka yi da waɗannan matan waɗanda a yanzu haka sun tsere daga garinsu na asali, wato Ma'undu.
Sunan Asabiya. Gaskiya ni da ma yana cikin wani hali matsananci tun da dai gaskiya ko tun da ma da yake na shekara 4 har yanzu ban samu na walwale ba. Da ni da yara muna nan muna ta fama ne, ko suturar sawa babu, babu ne, babu abin da za a ci, ga muna muna ta wahala ne.
Yanzu ke da yaran ki nan babu maganan karatu ma dai kenan.
Ina maganan karatu, ba maganan karatu kwata kwata, kana neman abin da zaka ci da kai da yara, ka tura yara an gadaji, ka tura mai ɗebo ganye mai menene, a samu abin da aka ci.
So yanzu can garin naku dai ba hali a koma kenan.
Eh to kan ba hali a koma tunda muna jin tsoron wa'annan mutanen, kuma kaga a kan su ne aka tashi wulaƙanta mana yara, tunda ɗa guda ke gare mu nan mai ɗan ƙarin halin zuwa yana ɗan shiga yana neman ɗan abin da za a ci, kaka a lokacin da an kaka masa aka yi ya kakashe su. Sai da aka zo aka yi zama aka gane dai abin da shirme ne ba gaskiya ba ne. To kaga yanzu ai dole ya ɗan dakata.
Yanzu ku nan to me kuke yi kuna ɗan samun abin sawa baki?
Wallahi yanzu babu wani abin yi tunda babu sana'a daidai, ba ka da jari kana wani abin yi. Na yau ma sai ka neme shi sannan ka samu da za a ce ka zauna ka kama tunanin na gobe.
Kuma nan ku iyali yanzu mata ire-iren ki kuna da yawa nan inda kuke kenan.
Wallahi mata yanzu ni dai da yara na nan wurin ina ganin mun kai mu 13.
Kuma haka nan kuke kara zube.
Haka nan muke kara zube, ba sana'a yi ba komai.
To yanzu me kuke so su hukumomi su yi?
To muka gaskiya dai in za mu samu muna son da tallafa mana. Ni dai ban ma a tallafa mana dai a samu mana aikin yi ba, kuma sannan a samu mu koma ƙasar mu ta zauna lafiya, bare mu koma cikin garin mu zauna, tunda duk ina zauna dai ban ji daɗin zama ba.
Magajiya ta muna cikin halin kaka muka. To muna son taimako, Allah shi taimaka mana, ku taimaka mana. Saboda ni ko gani ban yi ƙwarai akan bakin cikin an yamuce min yan uwa. Rabi gabar, rabi yamma, rabi kudu, rabi arewa, kuma babu ba su da abinci, ni ban da abinci. Ni ban da ɗa ban da jika, su nake biye da su. To su ma ba su ji daɗi ba, ba su da wurin zama, ni bale ni in samu abin da na tallafa. Ko gani ban yi sosai.
Yanzu duk yan uwan naki an tarwatsa su, baki ma san inda wasu suke ba kenan.
Ba san inda wasu suke ba.
Ku dai kuka samu kuka dawo kasuwan Garba kenan ko?
Rabi Mun ka komo kasuwar Garba ko.
To yanzu menene kiran ku ga ita gwamnati?
To abin da ake kiran mu ga gwamnati, muna roƙon ta tallafa muna, ta taimako mana da abincin ci, kuma ta taimaka mana da a fage mana mu a samu a yi noma, mu samu mu zanna lafiya.
Wato a kai jami'an tsaro kenan.
Madalla, muna son haka nan in mun samu. Kaga mun zo ko ga kaka muna gudu da gudu ne komo ga kasa ni komo ga dinga kwana na biyu da ni iso ban samu ko ya mata ba.
Kina nihin kwana 2 kina tafiya ƙasa koko?
Na gaji. Ina tafiya ga ƙasa in Allah ya so. Ƙasar ni iso garin ga kwana na biyu a mai keke. Saboda mun ji matsala ba mu son su iske mu ga garin, sai ga su sun biyo sun wuce. Mun ka ce to ba mu tsayi ba mu sani ba ko akwai wasu ga kakan nan. Mun ka tsere dole yan kayan mu can rabi mun ka bar su na ɗan abin da mun ka samu. Ko da mun ka koma an ɗauke rabi.
Iyaka annan.
To ita ma dai gwamnatin jihar Niger ta ce lamarin 'yan bindigar ya dame ta sosai. Gama dai abinda gwamna Abubakar Sani Bello ke cewa akan lamarin 'yan fashin dajin.
But back to bandits, this morning they came out in numbers around the Kumbashi area. They engaged our security agents and service assets for a few hours in a fierce gunfight.
Ya ce da safiyan nan 'yan bindigar da yawa sun fito a yankin Kumbashi, kuma har sun yi ɗauki ba daɗi da jami'an tsaronmu. Abin takaici ma har ɗaya daga cikin kwamandojinmu ya rasa ransa. Ya zuwa yanzu ma ba mu tantance yawan adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba daga ɓangarorin guda biyu.
At this moment, we cannot really say the number of casualty on our side or on the side of the enemy, being the bandits.
Fata dai samun nasarar shawo kan wannan matsala ta 'yan fashin dajin ta yadda iyalai za su koma garuruwansu su zauna cikin salama. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha.
Za mu soma labarin wasanninmu na ranar yau da karon da ke can yana dab da karewa na semi final ko kuma karon kusa da na ƙarshe na kofin ƙwallon ƙafa na zakarun Turai na Champions League tsakanin ƙungiyoyi biyu na ƙasar Italiya kuma na gari guda na garin Milan da suka daɗe suna ja in ja sai dai ƙwarya ta fashe, cewa da Inter Milan da Milan AC. Ƙungiyoyin biyu sun kara kwanaki 7 da suka gabata, inda Inter Milan ta yi shammata a filin ƙwallon ƙafa na Milan AC da ta gurfanar da ita ɗan takaitaccen lokaci tare da makamata cin kwallaye biyu a raga. Karawar ta biyu ta semi final ta zakarun Turai ta ƙwallon ƙafa ta bana za a yi ta ne a gobe Laraba idan Allahu ya kai mu, tsakanin Manchester City da Real de Madrid a Etihad Stadium na ƙasar Birtaniya. A kwanaki 6 da suka gabata ƙungiyoyin biyu sun yi kunnen doki 1-1 ƙasar Spain. Dangance da sanannen dan wasan ƙwallon kafan nan dan ƙasar Faransa Paul Pogba da ke buga club din Juventus na ƙasar Italiya. A yau ne ejen ɗinsa Rafaela Pimenta ta ba da sanarwar cewa za a iya ganin dan wasan a wasanni na ƙarshe na kwambalar ƙwallon ƙafa na wannan shekara na Serie A na ƙasar Italiya, biyo bayan jin raɗaɗin da ya yi a kafafunsa a ranar Lahadi da ta gabata a lokacin karawar Juventus da Cremonese, wasan da Juventus ta lashe ci 2-0. Tun lokacin da ɗan wasan ya koma club ɗin Juventus daga Manchester United ta Birtaniya a bara, ya sha fama da ciwo kala-kala da sun ka hana shi bugawa ƙasar Faransa wasannin ƙarshe na kofin duniya da suka kana ƙasar Qatar. A dai lokacin jin ciwon Paul Pogba a ranar Lahadi ta gabata, da dama daga cikin waɗanda ke bibiyar sha'anin ƙwallon ƙafa na duniya sun bayyana cewa ba za a sake ganin ɗan wasan ba a wani hilin ƙwallon ƙafa na duniya. Sai dai ƙungiyar ta Juventus da Turin a yau ɗin nan Talata tuni ta ba da sanarwar cewa ɗan wasan na murmujewa kuma yana ci gaba da yin atisaye tare da sauran abokanansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Juventus na Turin. A wasannin MMA na boxing na sai abokin karawa ya kasa motsi, Mauro Shule ɗan ƙasar Brazil ɗan shekaru 36 da haihuwa da ya shahara wannan wasar ya hallaka har lahira bayan da wani ofishin 'yan sanda ya halba masa harsashi har lahira a wani fada da ya haɗa shi da ɗan wasar na MMA a Porto Alegre a Brazil a cikin wata mashaya. Mauro Shule ya rasu ne bayan da ya sha darma biyu, ɗaya a gefensa ɗaya ko a bayansa, inda ya ci gagarin kunan a asibiti a lokacin da likitoci suka yi ƙoƙarin ceto ransa. Mutanen biyu dai sun yi taho a gama ne bayan da matansu suka soma hayaniya, kuma ofishin 'yan sandar ya hiddo bindiga, shi ma dan wasar na MMA Mauro Shole ya hiddo tashi har ma ya so ya sabcike ta abokin karawarsa. Shi ma 'yan sandar ya ji ciwo da yarinyar da ke tare da dan wasar Mauro Shaule, amma dukkansu rayukansu sun samu kuɓuta daga malaman asibiti. A wasannin Open na tennis na birnin Rome na ƙasar Italiya, dan ƙasar Sabiya kuma na ɗaya a duniya Novak Djokovic ya kai ga kwata final bayan da ya lalabe dan ƙasar Birtaniya Cameron Norrie da ci 6-3 6-4. Novak Djokovic zai kara a kwata final da Holger Rune dan ƙasar Denmark da ya share awa 3 kamin.
Ya hankaɗe ɗan ƙasar Australia Alexei Popyrin da ci 6-4, 5-7, 6-4. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai takaitattun labarai.
A taƙaice, a yau Talata wani jami'in Ukraine ya faɗi cewa Rasha ta kai hari ta sama a kan birnin Kiev wanda ya haɗa da jiragen sama marasa matuƙi da makamai masu linzami, inda ya ce ba a saba ganin yawan hare-haren ba a lokaci guda. Serhiy Popko, shugaban hukumar soja ta birnin Kiev, ya rubuta a shafin Telegram cewa harin ya ƙunshi hare-haren makamai masu linzami mafi yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce ta harbo jirage marasa matuƙi da ba a tabbatar da yawansu ba da kuma dukan makamai masu linzami guda 18 da Rasha ta harba a kan Kiev, ciki har da makamai masu linzami na Kinzhal guda shida. A yau Talata ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Cross da Red Crescent da ake kira IFRC a taƙaice ta faɗi cewa wani rukunin kayan agajin jin kai da ake matuƙar buƙata ya isa birnin Port Sudan, yayin da aka samu rahoton ƙarin tashin hankali a daidai lokacin da sojojin Sudan da dakaran RSF ke gwabza faɗa. Kayan agajin sun hada da barguna, kayan girki da gidajen sauro don iyalai 500, a cewar ƙungiyar ta IFRC a cikin wata sanarwa. Ana sa ran isar wasu ƙarin kayan agajin da suka hada da kayan jinya zuwa yankin nan da kwanaki masu zuwa. Daraktan ƙungiyar IFRC na yankin Afirka, Muhammad Mukir, ya faɗi cewa an riga an raba yawancin kayan agajin ƙungiyar ga mutanen da ke buƙata sosai, duk da cewa an wawashe wasu a Khartoum da kuma Darfur. Amurka ta faɗi cewa akwai alamun da ke nuna ƙasashen Rasha da Iran na ƙara faɗaɗa haɗin gwiwar soja.